To wannan ya nuna haraji abu ne wanda yake daɗaɗɗen abu a tarihin duniya. Tax da gwamnatoci suke karɓa, daman ana karɓa. To amma ya danganta da adalcin shugaba, ko ya daina karɓa, ko ya ce a karɓa, ko in ya karɓa ya wa mutane ayyukan da ya dace da shi, ko kuma a karɓa a rinka sacewa ana cinyewa, irin yadda muke gani a wasu gwamnatoci namu a wannan ƙasa, ko na jihohi, ko na local government, ko na federal. To da haka musulmi, idan ta kama gwamnati ta sa haraji, ba laifi ba ne ya biya haraji, amma su kuma masu mulki su ji tsoron Allah, kar su rinka sace harajin, kar su rinka cinyewa da su da ƴaƴayensu, su rinka yi wa talakawa aikin gina ƙasa, aikin kayan more rayuwa, samar musu da kayan more rayuwa. Shi karɓar haraji ba shine laifi ba, ba shine damuwa ba, amma a sace a ƙi yi wa talaka aiki da shi, to shine matsala. Yanzu duk ƙasashen duniya da kuke jin sun ci gaba, da haraji suka ci gaba. Idan ka je wata ƙasa a ce maka shekara 50 ba a taɓa ɗauke wuta ta minti ɗaya ba, wata a ce shekara 30, wata a ce shekara kaza. Wasu ƙasashen za ku ga yaƙi ake yi amma wuta ba ta ɗauke ba, ruwa bai ɗauke ba, saboda suna biyan kuɗin wuta, suna biyan kuɗin ruwa. Wannan kuɗin wutar da ruwan ba fa kyauta suke sha ba. Nan ƙasashe maƙotanmu za ka je ka ga ruwa da kyau, wuta da kyau. Wasu daga cikin ƙasashen ma mu muke ba su wutar, amma tasun ta fi tamu. Saboda me? Saboda ana biya. Yana daga cikin abin da ya taimaka wajen lalacewar wutar lantarki a ƙasarmu shine mu ba ma biya. Musamman ina faɗar mutanen da suke rayuwa ba a Abuja ba. Abuja kan ku kuna biya, to ku kuma me matsalar taku? Sace kuɗin ake yi. Da yawa in an biya kuɗin ba a aikin da shi. Wajen da ya kamata a ce an canja pole, an sa wayoyi masu kyau, an canja transfomomi, domin waɗannan kayan na bature, in dai kana so ka more su, to sai ka kula da ka'idar su. Duk wani abu da bature ya kera yana da expiry date, yana da lokacin ƙare aiki. To in lokacin ƙara aikin sa yayi ba a canja shi ba, to ko za a samu matsala. Wata transformer ya kamata a ce ta yi aikin shekara 5 ne a canja ta, to wata yau shekarar ta 50 ba a canja ba, to kuma ya za a yi ta yi aiki mai kyau? Wata wayar ya kamata a ce duk bayan shekara 10 an canja ta, yau ta fi shekara kaza, ta tsinke an jona, ta tsinke an jona, ta nuna ta gaji, an ƙi a ƙyale ta. To amma ƙasashen da suka ci gaba, ko titi ne in aka yi shi, za ku ga an rubuta an ce wannan titin zai yi aiki ne iya na shekara kaza, kuma in lokacin ya dole mutane su daina bi ko bai huje ba. Gada za a nuna maka wannan gadar shekara kaza za ta yi aiki bayan an kera ta, da wannan shekarar ta cika shikenan. Shi yasa da wuya ka je ƙasashen duniya ka rinka jin cewa wai gada ta karye da mutane, saboda gadar tana da lokacin daina aiki, da lokacin daina aikin ta yayi to za a daina hawa. Na je wata ƙasa daga cikin ƙasashen Afirka, na bi wani state, zan je wani state, ga manyan gadoji guda biyu, sai na ga duk mutane sun tare a ɗaya, ga gada can lafiyar talau a ganin ido, amma wallahi an tare ba a hawa. Sai na ce waccan fa? Suka ce ai ta yi expire, an daina hawa. Kuma wallahi ƙasar mun fi su arziki da komai, amma suna bin ƙa'idojin rayuwa, shi yasa rayuwarsa ta fita mu daɗi, ta fi mu kyau. Amma in kaga gada a Najeriya an daina hawanta, to ta rubta ne. In ta rubtan ma sai an rinka sassaƙalawa ana ɗan bin gefe. To da haka sai ta rubta, inda mai ƙwarar kwana ta kashe mutane, a yi ambaliyar ruwa, a yi kaza, a yi kaza. So wannan rashin wayewa ta shugabanninmu da mu da zalunci shi yasa rayuwarmu ta ƙi ci gaba, shi yasa ko ina za mu je mu yi sha'awa, amma ba ma sha'awar kanmu da kanmu. Saboda sai ka yi abu mai kyau ne za ka ba wa wani sha'awa, sai ka yi abu mai kyau ne za a yi sha'awarka. Da haka mu talakawa kar mu ce ba za mu ba da haraji ba in shugabanni sun sa mu bayar, amma su kuma su ji tsoron Allah kar su rinka kwashe harajinmu suna ɓoyewa daga su sai 'ya'yansu. Da wannan harajin ya kamata su saman mana da makarantu masu kyau wanda za a samu ingantaccen ilimi. Da wannan harajin ya kamata su samar mana da asibitoci masu kyau inda za a samu kyakkyawan kiwon lafiya, wanda wannan abin dukkanmu da mu da su muna bukatarsa. Amma sai su sace kuɗinmu, su ƙi gina mana makarantu, su ƙi gyara mana asibitoci da hanyoyi, su sai su rinka ɗiban 'ya'yansu da wannan kuɗin da zai ishe mu ya ishe su, sai su rinka kai nasu 'ya'yan waje. Irin yadda Najeriya take wa wasu ƙasashe ciniki akan ilimi da akan lafiya, masana suka ce kuɗin da muke kaiwa waje wajen neman ilimi da neman lafiya ya ci a gyara ilimi da lafiya a Najeriya baki ɗaya.
Ya ci a gyara ilimi da lafiya. Yanzu an gaya miki 'yan Najeriya da suke tafiya Amerika, Ingila, China, Dubai da sauran ƙasashen Larabawa don neman ilimi, irin su Egypt, kuɗi muke kai musu fa. Ka je ka biya kuɗin registration, ka kama gidan haya, kai musu ciniki, ka samar wa da 'yan ƙasar su aiki, amma kai duk ƙasar ka ta talauce. Lokacin da ka ɗebi kuɗi daga Najeriya ka kai 'ya'yanka karatu waje, to kaga malaman ƙasar ka yanzu ka talauta su, domin da a ce kuɗin nan a nan ka bar su aka ɗauki malamai aiki, to kaga an samar da ma'aikata, an samar wa da 'yan ƙasa aiki, sannan ɗanka zai yi karatunsa a gida hankalinsa kwance, babu wata fargaba. Haka lokacin da ka ɗauki kuɗi ka tafi neman lafiya waje, Indiya ne, Dubai ne, Egypt ne, ina ne, to yanzu ka talauta asibitin ƙasarka. Yannan kuɗin da zaka je ka kai asibitin wata ƙasa, su su ba wa ma'aikatansu su samar da magani, su yi kaza, su yi empowering ɗin ƙasarsu, kai kuma ka lalata ƙasarka. To wannan shine abin da kullum muke yi. An ce mun wani babba daga cikin manyan ƙasar nan ba yi da lafiya, ya je wata ƙasa, ya je ya ga likita, sai aka yi masa bill na kuɗin da likita zai duba shi, ɗaruruwan miliyoyi fa. Wallahi aka ce kuma duba shi kawai za a yi fa, ƙila ɗan yi masa physiotherapy, a ɗan gasa masa ƙashi. Kuɗin da aka caje shi zai sai irin wannan injinan guda 100 a kawo Najeriya, amma shi kaɗai. Kuma ba wai injin fa aka siya ba, kawai shi dai a duba shi, a ɗan yi masa massage, a gyara masa jiki, a yi kaza, a yi kaza, ya dawo. To shi yasa zaka ga irin waɗannan ƙasashen ba za mu taɓa daraja a idansu ba, wawaye suke kallon mu, ba mu san kanmu ba, ba mu da wayan rayuwa. To ba kuma komai ya ja wannan ba, tsabar mugunta ce ta shugabanni, tsabar mugunta ce ta shugabanni.